Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne hankalinmu ya karkata ga baki ɗaya, kuma a nan ne za mu bincika mu ga bayanan da suke ci gaba da kai kawo, kuma mu kama ka waɗannan bayanai ziryan a daidai wannan lokaci kamar yadda muka saba. Amma kafin sannan, kamar jiya ka gani sanye da wata sabuwar riga, dama na ga maka gwaji ake, kuma wataƙila idan abin ya tafi yadda ake so haka nan zan ci gaba da sanya waɗannan riguna ina baka bayani kamar yadda kake buƙata a daidai wannan lokaci a wannan shafi. Jiya ka gani da fara, yau gani da sanye da baka, ya san kuma gobe da wace kala zan zo? Sai abin da hali ya dai, sai abin da wato muka gani da shi kuma za mu ci gaba da aiki a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, a daidai wannan gabar muna ɗauke da bayanai akan teburinmu daga filin wasa na Real Madrid, duba da cewar akwai bayanai dangane da Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci bayan furucin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, shugaban da Nasser Al Khalifi, kamar yadda muka kawo maka bayani a faifan bidiyo na ƙarshe da muka saki a wannan shafi. Kazalika akwai bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda tuni ɗan wasan Granit Xhaka ya tattare nasa nasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. A filin wasa na Manchester United, tattaunawa ne dangane da mai tsaron raga Andre Onana da ke ci gaba da ɗaukan ɗumi tsakanin Manchester United da Inter Milan. Za mu ga ina aka kwana dangane da wannan tattaunawa. Kazalika muna ɗauke da sauran bayanai a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan gabar. Duka dai za mu bincika kuma mu gano inda bayanai suke, kuma mu kawo maka su gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Yayin da ita ma Real Madrid ba a bar ta a baya ba, tuni ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce, kamar da muka kawo na biyu muna kawo maka bayani dangane da wannan ɗan wasa. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin tattaunawar baki ɗaya ga dangadan, mu faro kuma daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayanai da ke fitowa daga Manchester United ɗin dai, kamar yadda na faɗa, tattaunawa ne dangane da mai tsaron raga Andre Onana ta ɗauki ɗibi. Tattaunawa tsakanin Inter Milan da Manchester United tana ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Duba da cewar ta yi na farko da United ta yi na fam miliyan 34 da kuma ƙarin fam miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari, ƙungiyar ta Inter Milan ta yi watsi da shi. Amma bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United tana tattauna da Inter Milan, kuma a daidai wannan lokaci bayanan sun nuna cewar fa ana tafiya yadda ya kamata, kuma tattaunawa tana tafiya yadda ake so tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ana ganin cewar United ba za ta ɗauki wani dogon lokaci tana tattaunawa ba dangane da wannan mai tsaron raga Andre Onana, duba da cewar sabon tai da take shirin yi na fam miliyan 45 ne, euro miliyan 45 da kuma euro miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari, wanda hakan zai kai tayin zuwa ga euro miliyan 50. Amma duk da haka an bayyana cewar Inter Milan na buƙatar euro miliyan 50, euro miliyan 60 ne don ganin ta ce fanar da mai tsaron raga Andre Onana, inda wasu bayanai kuwa suka nuna cewar euro miliyan 55 na iya kawo sulhu tsakanin Manchester United da Inter Milan, kuma kulle yarjejeniyar cefanar da wannan mai tsaron raga wanda yake shirye don ganin ya dangana ƙungiyar ta Manchester United. Bayanan dai sun bayyana cewar Andre Onana a shirye ki na ganin ya so sheka zuwa Manchester United idan har ɓangarorin guda biyu, Inter Milan ɗin da Manchester United, suka kulle yarjejeniyar wannan mai tsaron raga ya sau sheka. Kuma bayanai sun tabbatar da cewar tuni mai tsaron raga Andre Onana ya kulle yarjejeniyar kontragi na gashin kai da kuma kuɗaɗen albashi da zai samu a filin wasa na Manchester United, inda abin da yake jira halin yanzu kawai shine yarjejeniya ta kullu tsakanin Manchester United din da wato ƙungiyar ta Inter Milan dan a sahale masa ya dangana ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Kazalika dan wasa Rasmus Højlund, an bayyana cewa a halin yanzu United a shirye take a hukumance na ganin ta yi tayin fam miliyan 50 don ta ɗauki ɗan wasa Rasmus Højlund daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Ɗan wasan Rasmus Højlund, kamar yadda ka sani, ɗan wasa ne wanda Manchester United ta kwana biyu tana zawarci, kuma bayanai sun yi ta kai kawo dangane da makomar wannan ɗan wasa, inda halin yanzu bayanai suka nuna cewar ƙungiyar ta shirya tsab don taitayin fam miliyan 50 wajen ganin ta ɗauki Rasmus Højlund daga ƙungiyar ta Atalanta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A baya bayan nan dai mun ji bayanai da suka nuna cewa United ta yi tayin fam miliyan 35 wanda tuni aka yi watsi da shi, amma halin yanzu tana ganin cewar fa tayin fam miliyan 50 din shine abin da zai kai ga ƙungiyar ta Inter Milan ta wato Atalanta kai afon ta amince da wannan tayi, kuma Rasmus Højlund da dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. United din ma dai da alama halin yanzu ta farfaɗo daga baccin da take, kuma ta tashi a shirye take na ganin ta ce fano 'yan wasa da za su inganta mata tawaga. Ga ɗan wasa wato Mason Mount da tuni ya dangana ƙungiyar, ga mai tsaron ga Andre Onana da suke buƙatar cifanowa, ga kuma Rasmus Højlund wanda ana sa ran kuma watakila ƙungiyar ko da bata ɗauki Kim Min Jae wanda ke dab da danganawa Bayern Munich ba, watakila Axel Disasi ko kuma sauran jerin 'yan wasan baya da take zuwarci ta kawo guda ɗaya idan har ta cefanar da Harry Maguire.
Akwai bayanai dangane da Harry Maguire, amma ina ganin idan har ƙungiyar ta Manchester United ta yi wannan aiki a wannan kasuwa, tabbas ta cancanci yabo, duba da cewar mamallaka ƙungiyar iyalin Glazer ba su da wani aniya na ganin an samu ci gaba a wannan ƙungiya, amma mai horo su Erik ten Hag ya san hanyoyin da bi don ganin cewar ƙungiyar ta yi wannan cefane. Dangane da ɗan wasa Harry Maguire, kaftin ɗin ƙungiyar, an bayyana cewar ƙofar mai horas da 'yan wasan Manchester United din, wato Erik ten Hag, a buɗe take na ganin ya cefanar da ɗan wasan baya Harry Maguire kuma kaftin ɗin ƙungiyar. Amma matsalar da ake fuskanta halin yanzu shine ɗan wasa Harry Maguire samun tikitin fafata gasar cin kofin zakaru da Manchester United ta ya ƙara kuɗaɗen albashi da ɗan wasan ke ɗauka, wanda hakan yasa ake ganin cefanar da shi a halin yanzu zai ƙara matuƙar wahala, duba da cewar a samu ƙungiyar da za ta iya biyan sa wannan kuɗi fa jan aiki ne mai zaman kansa a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewar Harry Maguire har yanzu ba shi da wani tabbaci dangane da makomarsa, duba da cewar tattaunawa tsakanin mai tsare da ɗan wasan bayan da kuma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya riga tafiyan da ya kamata, kuma mai horaswan ya bayyana masa karar a filin cewar fa lokacin sa yayi da ya kamata ya fice daga ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Harry Maguire da kuma sauran jerin 'yan wasan baya da ƙungiyar take zaurci a daidai wannan gabar. Kazalika dangane da wato ƙungiyar ta Manchester United, har yanzu kafin mu barta, dan wasa Mason Greenwood, kamar yadda ka sani dai a kwanakin baya bayan nan mun ji bayani da ya fito na cewa an garshe yana atisaye a wani filin atisaye, wanda ana ganin da sanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dan wasan yake wannan atisaye. Kuma bayanai a halin yanzu nuna cewar hankalin dan wasan da ƙungiyar ta Manchester United ya karkata ne ga ganin an ba da aransa wata ƙungiya don a ga yanayin yadda abubuwa za su kasance da kuma irin tarba da magoya baya za su masa, don ana ganin filin wasa na Old Trafford din dawowansa zai ba matuƙar ba da wahala, duba da cewar akwai mutane daga sassa daban-daban wanda suke goyon bayansa, wasu kuma ba sa goyon bayansa saboda abin da ya faru tsakaninsa da wannan budurwa tasa. Kamar da ka sani ya ci zarafinta, amma duk da haka kotu ta bayyana cewar a halin yanzu an wanke shi, wanda kuma wanke shin da aka yi ba shine zai ba da tabbacin cewa bai aikata wannan abu ba, saboda mun ga fayafayen bidiyo da suka fito tsakaninsa da wannan yarinya, kuma mun san abin da ya faru ga baki ɗaya. Kaga wannan ba wanda ya sai ta, sai dai kawai a ce lauyoyi sun bi hanyoyin da suka bi dan ganin sun ceto shi daga wannan baraka da ya fuskanta da ita kanta yarinyar, wanda daga baya ta bayyana cewar kuskure ta, kuma har yanzu suna tare da ita, wanda aka bayyana cewar ma aure suke shirgi. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin Mason Greenwood a Manchester United din zai kasance a daidai wannan gabar. Idan muka tsallake Manchester United ko mu dangana Arsenal, wanda kamar yadda ka sani a kwanakin baya bayan nan mun ji bayanai da suka fito na cewar Arsenal ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 105 don ganin ta ce fani wato dan wasa Declan Rice. Bayanai dai sun tabbatar da cewar Rice din Arsenal ta shirya yi masa gwajin lafiya a wato ranar Juma'an nan, wato a gobe Juma'a kenan. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Rice zai dangana filin wasa na Arsenal don yin wannan gwaje-gwajen lafiya, ya sanya hannu akan kontraginsa, kuma ya zama mallakin ƙungiyar ta Arsenal a hukumance. Jurrien Timber dai shi ma ana ganin cewar nan ba da jima ba ƙungiyar ta Arsenal za ta yi gwaje-gwajen lafiya don ganin ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanan suka tabbatar, inda aka bayyana cewar Jurrien Timber a daidai wannan lokaci shi ma gwajin lafiyar nasa wataƙila iya faruwa a ranar Juma'a. Da ɗan wasa Kai Havertz da kuma Declan Rice da kuma ɗan wasa Jurrien Timber baki ɗaya, idan ka haɗa su da cikin jerin 'yan wasa da mai horoswa Mikel Arteta cefano duka, in kai jadawalin kuɗaɗe da ƙungiyar ta Arsenal ta kashe shine fam miliyan 600 a halin yanzu ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta. Magoya bayan Arsenal a halin yanzu da mahukunta ƙungiyar za su fara dakon kofi. Dole Mikel Arteta ya gyara shirin sanatin karin sabuwar kakan wasa, duk da cewar ya lashe gasar cin kofin wato FA da kuma gasar cin kofin Community Shield a kakarsa ta farko, wanda wannan lokaci da ya samu aransa daga magoya bayan Arsenal a iya cewar ya ƙare. Yanzu sabon lissafi za a yi, dole ne Mikel Arteta ka kofi a sabuwar kakan wasa da za a shiga. A shirin tunkarar sabuwar kakan wasa dai tuni aka tabbatar da cewar dan wasa Granit Xhaka a hukumance ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, dama abin da ya rage Granit Xhaka kawai shine Declan Rice ya zama mallakin Arsenal, kuma ya zama. Tuni dai dan wasa wato Granit Xhaka ya dangana ƙasar Jamus, ya sanya hannu kan kontragin sai dukkan abin da ake buƙata, kuma ƙungiyar ta tabbatar da ɗaukansa a hukumance ya zama sabon dan wasanta. Arsenal ta ba da faifayen bidiyo na musamman wa ban kwana wannan dan wasa wanda ya taka mata wasanni 29, wato 229 kamar yadda muka gani, da kuma ƙwallo 23 da ya zira wa ƙungiyar a wato wasannin da ya fafata, ya ba da tallafi an zira ƙwallo 29, ya lashe gasar cin kofin FA guda biyu da kuma gasar cin kofin Community Shield na ƙasar Ingila a wato shekarun da ya shafe na murzali da wa Arsenal.
Tabbas magoya bayan Manchester United ba za su manta da Granit Xhaka ba, duba da cewar kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar, ya fi zira ƙwallo kan ƙungiyar ta Manchester United fiye da kowa. Granit Xhaka ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Bayer Leverkusen. Magoya bayan Manchester United, aƙalla kwa samu guri dan ganin kun sha iska. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din, wanda take ci gaba da cefane dan ganin ta inganta tawagar ta halin yanzu. Kazalika a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Parc des Princes, tuni ta tabbatar da cewa ta kammala ɗaukan ɗan wasa Marco Asensio a hukumance, inda ya sanya hannu kan kontragin shekaru 3 a ƙungiyar ta wato PSG. Yayin da shi ma dai ɗan wasa Milan Skriniar tuni ya tabbata cewa ya zama mallakin ƙungiyar ta PSG, inda ya sanya hannu akan kontragin shekaru 5 a ƙungiyar ta PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika, kafin mu dubi makomar ɗan wasa Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da Real Madrid, tuni dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea aka bayyana cewar ɗan wasa da take zawarci Moises Caicedo, Brighton ta ɗaga darajarsa. Kamar yadda muka sani a baya tana buƙatar fam miliyan 80, amma wata majiya ta bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a halin yanzu tana buƙatar fam miliyan 100 saboda yanayin yanda West Ham United ta ce fanar da ɗan wasa Declan Rice wa Arsenal. Sabon lissafi kawai za a ce gaba ki ɗaya. Za dai mu jira mu ga yadda wannan tattauna za ta kasance tsakanin Chelsea da Brighton don ganin an samu bayani dangane da makomar ɗan wasa wato Moises Caicedo. Kazalika ma dai tuni Real Madrid ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce. Dan wasan dai kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, ta yin fan miliyan euro miliyan 20 da Real Madrid ta yi, Fenerbahce ta amince da shi. Dan wasan ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A halin yanzu ana shirin yi masa gwaje-gwajen lafiya kafin kuma a tabbatar da cewar ya sanya rigar Real Madrid din ya wato wasa da ƙwallo kamar yadda sabbin 'yan wasan Real Madrid din suka saba a gaban mugaba. Amma dan wasan an tabbatar da cewar ya sanya kan kontragin shekaru 6 a Santiago Bernabeu, kuma a shirye na ganin ya ci gaba da murzali da ƙungiyar a wannan kakar. Ba zai jira sabuwar kakan wasa na 2024 da wato 2025 ta zo ba, a wannan shekara ne zai dangana Real Madrid ya ci gaba da murza mata lida kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tabbas Real Madrid ta yi babban kamu. An rigila matashin dan wasa ne wanda tabbas zai bata guduma na musamman idan ka dubi lissafin yadda yake. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa Real Madrid da kuma wannan matashin dan wasa mai shekaru 18 wanda aka haifa a shekara ta 2005. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a halin yanzu mai duba na tsanaki dangane da bayanai da suke fitowa kan makomar Kylian Mbappe na ƙungiyar ta PSG wanda aka kwana biyu ana yi. Bayan furucin da shugaban ƙungiyar ta PSG Nasir Al-Khelaifi ya kamar da muka kawo maka a faifan bidiyo na baya bayan nan. A halin yanzu fa rahotanni suna ta ta'azzara dangane da makomar wannan dan wasa, saboda ana ganin da yiwuwar fa Kylian Mbappe ka iya barin ƙungiyar ta PSG a ƙarshen wannan kasuwa, ko a ƙarshen wannan wata ma baki ɗaya, ko kuma watan Agusta, duba da cewar ƙungiyar ta PSG tana ganin idan har abin da ta saka akan teburi na cewar ko ya sabunta kontragi ko kuma suke fanar da shi aka tafi a haka bai sabunta kontragin ba, to dole fa a watan Agusta su yi lissafin cefanar da wannan dan wasa, duba da cewar ba ta san dan wasan ta asararsa a kyauta. Real Madrid tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin wannan dan wasa, kuma ƙungiyar ta PSG tana ƙara tunawa Kylian Mbappe kalamai da ya na cewar ba zai bar PSG a kyauta ba, alƙawarin da ya ɗauka magoya baya, kuma ƙungiyar tana tuna masa. Ƙungiyar ta bayyana masa cewar fa idan har ya adabo da wannan ƙungiya a kyauta, to fa tabbas dole ne ƙungiyar ta ce fanar da da yawa daga cikin 'yan wasa abokan takalidansa, saboda zai bar ƙungiyar a cikin tashin hankali na rashin kuɗaɗen shiga da kuma kuɗaɗen albashi da za ta biya waɗannan 'yan wasa, dan za ta yi asarar kusan euro miliyan 200 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kylian Mbappe, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu yana da yarjejeniya tsakaninsa da wato Florentino Perez, shugaban Real Madrid, na cewar a 2024 zai sauya shiga zuwa ƙungiyar ta Real Madrid. Amma PSG a matakin da take a halin yanzu shine yasa take ganin cewar lokaci yayi duk kamata ta ce fanar da wannan dan wasa. An bayyana cewa Real Madrid tana da shirin fan biyan euro miliyan 200 don ta ɗauki wannan dan wasa, kuma tana da ƙwarin gwiwa cewar hakan zai aiki. Amma Kylian Mbappe, kamar yadda bayanai suka tabbatar, yana buƙatar a biya shi kuɗaɗen garaɓasansa na PSG na wato kakar da za a shiga 2023 zuwa 2024 dan ganin ya dangana ƙungiyar ta Real Madrid. Amma bai cewa Real Madrid ba ta da aniyar biyan wannan kuɗi, saboda me? Saboda hankalin ta karkata ga filin wasa kuma da irin kuɗi da za ta kashe dan ganin ta kawo shi ƙungiyar ta a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Madrid din, kamar da kaji, ta kulle yarjejeniya da Kylian Mbappe Kontragi shekaru 5, zai samu euro miliyan 50 a ƙarshen kowane shekara, kuma za a sanya kuɗin fansa a cikin kontraginsa na euro biliyan 1, kamar yadda wata majiya ta tabbatar dangane da makomar wannan ɗan wasa. An bayyana cewar kuɗaɗe da zai samu na garaɓasa a Real Madrid ba matsala ba ne. Kuma tuni ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ta karkata hankalinta ga ɗan wasa Usman Dembele na Barcelona dan ganin ya maye gurbin wannan ɗan wasa, inda take shirye dan ganin ta biya euro miliyan 50 da ke cikin kontragin ɗan wasa Usman Dembele dan yi adabo da ƙungiyar ta Barcelona ya dangana ƙungiyar ta. Kuma Luis Enrique, mai horas da 'yan wasan Barcelona na wato PSG ga afwan, ana ganin yana matuƙar buƙatar wannan dan wasa. An bayyana cewar takarda da ɗan wasa Kylian Mbappe ya mika dan ganin yana son adabo da ƙungiyar ta wato PSG ya bar ƙungiyar a cikin matsala, wanda tana ganin dama tun a wancan lokaci idan har wannan takarda ta fito a hukumance, to fa tabbas akwai matsala. Shi yasa ƙungiyar ta yi wuf ta mayar da martani dangane da wannan wato tayi da ɗan wasan yake da shi akan teburi na wato sabunta kontraginsa a PSG ko kuma ya adabo da wannan ƙungiya daidai wannan lokaci. Dangane da wannan takarda da Kylian Mbappe ya mika a PSG, PSG an bayyana cewa a cikin martani da ta mayar masa bai ji daɗin wannan martani ba, yana ganin kamar an ci zarafinsa shi ɗin ma a cikin wannan martani. Kaga akwai takun saƙa ta ko ina tsakanin PSG da Kylian Mbappe. Ga rahotanni suna ta fitowa dangane da wannan dan wasa. An bayyana cewar PSG ta bashi zuwa ranar 31 ga watan Yuli dan ganin ya yanke hukunci dangane da makomarsa, wanda shi ma fa wannan babban tashin hankali ne. Gaskiya ina ganin zai yi wuya Kylian Mbappe ya sabunta wannan contract nasa, dan ya riga yanke hukuncin yana son barin PSG a kyauta a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Amma bayani shine idan har Madrid za ta iya zuba kuɗi akan teburi a halin yanzu, wannan euro miliyan 200, zai wuya idan PSG ba ta ce fanar mata da wannan dan wasa ba, saboda dama dan wasan tana son ta rabu da shi idan har ba zai sabunta wannan contract ba. Kuma Kylian Mbappe yana son danganawa Real Madrid, kuma nan ne abin da yake hankoro ko da ya bar PSG a kyauta. Kaga kamar lissafin yana son tafiya, dan wasu bayanai sun bayyana cewa zai wuya a fara sabuwar kakan wasa Kylian Mbappe ba mallakin Real Madrid ba ne. Gaskiya ni ma ina ganin na fara bin son waɗanda suke tunanin Kylian Mbappe zai dangana Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, dan da alama dan wasan taurin kansa yana da yawa, yana ganin ba wanda isa ya tilasta masa abu yayi, kuma wataƙila yana yin waɗannan abubuwan da gangan ne saboda yana son Real Madrid ta zo ta ɗauke shi kawai, ba sai an jira zuwa kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa ba, dan yana ganin abokan wasan su irin su Erling Braut Haaland suna Manchester City suna taka rawar gani, suna lashe manyan kofuna waɗanda yake so ya lashe. Shi yasa shi ma dole hankalin sa ya karkata wajen ganin ya fi sahunsa shi ma taka irin wannan muhimmiyar rawa a duniyar ƙwallo, kada a tafi a bar shi a baya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Kylian Mbappe da Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG baki ɗaya, wanda su ne a cikin wannan ta'annati da ke faruwa tsakanin Real Madrid da PSG dangane da wannan dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.